Labarina, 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 labarina. Labarin zuciyar da ke fari fes, yanzu an mayar da ita baki fat. Na yi mafarkin farin ciki da shi, sai ya bar ni da hawaye a zuciya. Labari ne da zan yi muku, ku saurara yadda aka karya ƙarƙashin zuciyata. Da ni da shi mun daɗe muna son juna, ya yaudare ni kuma ya ci amana. Alkawari ya yi ba zai taɓa bari na ba, ashe kalmominsa iska ce kawai. Na bashi soyayya ba tare da shakka ba, sai ya mayar da ni cikin baƙin ciki. Ina tambayar zuciyata, me na yi? Me ya sa ka saka ni cikin wannan hali? Soyayya ta zama darasi mai raɗaɗi, hawaye suka zama abokan rayuwata. Labarina, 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 labarin zuciyar da ke fari fes, yanzu an mayar da ita baki fat. Na yi mafarkin farin ciki da shi, sai ya bar ni da hawaye a zuciya. Na ga yana soyayya da wata daban, ni kuma nake kuka cikin shiru. Ya manta da ranakun alkawarinsa, ya zaɓi ya karya dukkan amana. Na koya cewa ba kowa ke yarda da shi ba, ko dai yana cewa ke ce rayuwata. Zan ci gaba da rayuwa cikin ƙarfin hali. Allah kaɗai ya san abin da zuciya ke faɗi. Idan ka ji wannan labari, ka tuna a soyayya aminci shi ne ginshiƙi. Kar ka yaudari mai son ka da gaske, domin ciwon zuciya baya saurin warkewa. Labarina, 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 labarin zuciyar da ke fari fes, yanzu an mayar da ita baki fat. Ko da na yi kuka, zan sake murmushi, domin lokaci na warkar da raunukan zuciya.